'Yar buƙata. Lalle ka kama ganyen bisa ka ƙyale tushiyarta. San babu abin da za ya yi ma watakila ya saka rifta. Shawara ɗaya za na baka, kawai ƙyale gwaninka. Maza hanzarta da sauri ka kama gwanin Allah Rahimu.
Beats Alice Production.
Mu annabi ne gwaninmu, mu ma annabi ne gwaninmu. Subhanaka rabbuna Allahu, yau ma na dawo gare ka. Kai ne ke bani lillahi in dai zan yi yabon gwaninka. Yau ma dai gani na lallabo ka haɗa ni da tallafinka. Hikima da daɗin basira yadda za su ishen na tsara. Baitukan ɗaya sha mukamai abin begenka abin yabonmu. Eh, so nake ka yi mai salatin da ya zarce a gani a ƙirga. Ma'ana zuƙuwatin zushe ja'ati mai sawa a ruga. Wannan da yake ganin baya ba zancen wani waiya waiga. Ka sako a halin gidan shi da sahabbai jaruman shi. Kuma sai dukkan waliyai masoya annabi shugabanmu. Eh, Rabbi kara kusanta a Sayyida Zahra'u da tanadinta. Ma'ana Sayyidul Bariya da san shi yake haɗuwa da nata. Yar gidan Zuljudi na tabbatar ba ɗan da ya sha gabanta. Ga ɗanta jinin Aliyu, Baba Sidina Alkawiyu. Rabbi kara kusanta maula ya gunka akan shi abin yabonmu. Eh, assalamu alaika mai bai uba da uwa ya daɗa wa ɗanta. Assalamu alaika mai taimakon bayi ya biya buƙata. Assalamu alaika mai jannatul firdausi gidan sarauta. Shugaba a Musa ka jita domin Zahra binta. Dan girman Asadullahi wanda ka ce maula gare mu. Mu annabi ne gwaninmu. Eh, ya wanda idan ya yi mana kyauta baya mana gori. Ya wanda idan yana gu ilahu yana guntun a fari. Ya wanda idan ya yi mana Allah ne ya yi har da ƙari. Ya wanda muke yabonka, muka ƙyale dukan waninka. In mun yi wa waninka ma'aiki to me za ya ba mu? Eh, kai ku annabi kai kai mana kai ƙari ka daɗa ka ƙara. Mun gode sayyidul kullu, mun gode mun zo mu ƙara. Da ba dan kai ba ya za mu bauta wa Allah tabara. Da kai ka ba mu Allah kuma kai ka ba mu sallah. Azumi, zakka da haji ma'aikin Allah kai ka ba mu. Kai ka ɗauko rabba Allah ma'aiki ka kawo gare mu. Kuma mu ma sai ka ɗauke mu kan miƙa mu ga wanda ya yi mu. Wallahi abin yabon ƙauna tabbas kai gata gare mu. Duka in su haɗa da jinnu, mala'iku har ma rauhanu. Kai ka zam gatan mu ba dan da kai ba muna bautar karenmu. Mu annabi ne gwaninmu. Kai ka kawo mun farilla ma'aiki har ka haɗo da sunna. Kai ka kawo mana alƙur'ani zancen kalikina. Kai ka ce ga yadda za mu yi don mu bi rabbul alamina. Kai mun gode Imamu, ya mafi ƙauna gare mu. Kai za mu yi wa kasidar mu, kai muka baiwa lokacinmu. Eh, Rabbu bai yi ma shariki ba, ya za a yi mu yi ma rasulu? Kai ka ce Allah guda ne, ya ce kai kai ɗaya ne Jamilu. Shi yasa kai kai kaɗai za mu wa ƙauna da yabo kamalu. Wai ta yaya za mu maka, kuma wai me wa waninka? To ashe mun rana girman ka tunda muke raba hankalinmu. Eh, ga gwanin Allah ta ya za na bar Shi na zo na riƙe gwaninka. In dai fada hankali na ta ya zan wannan aika-aika. Waye mai son mu tamkar ma'aiki? Zo shiga hankalinka. Yayi ma komai ka gane, tsabar ƙaunar mu shine. Me yi mana sanda ba wanda ke mana, har da uwa ubanmu.
Kai har ma da uwa ubanmu.
Mu annabi ne gwaninmu. Shigiltu bi hubbil Hashimi, in ji Shehu, ku duba wannan. Ukadi safi hamman suwahu ya gari su har da wannan. Wa kullu kabirin inda hula sagirin, ku fara wannan. Shi ya sa muka ƙara himma, kuma ba mu ba nadama. Tunda mun riƙe sayyidul kullu, mun ce shi ɗaya ne gwaninmu.
Mu shi shi ɗaya ne gwaninmu.
Eh, in ka yabuwa na wai dan ya hore ma wata ‘yar buƙata. Lalle ka kama ganyen bisa ka ƙyale tushiyarta. San babu abin da za ya yi ma watakila ya saka rufta. Shawara ɗaya za na baka, kawai ƙyale gwaninka. Maza hanzarta da sauri ka kama gwanin Allah Rahimu.
Don mu ma shi ne gwaninmu.
Eh, Rabbul arbabu salli alal mukutar na dabgare ka. Mai sufofi da sunan da nashi suke yanayi da naka. Sabar ƙauna ta sa ra'ayin shi ya zama guda da naka. In ya so abu sai ka so shi, in ya bar abu sai ka bar shi. Sai ka sanya dukan sharifan da su ne taurari gare mu.
Suke haskaka zuciyarmu.
Mu annabi ne gwaninmu. Nan za na tsaya, rasulul malahimu, kai duba gare ni. Zunubai sun mun ƙawanya ta ko ta ina sun addabe ni. Amma ƙaunar ka ya shugaba ita ke ƙaran yaƙini. Na zuwa birnin Madina,